Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Me za a yi Hajiya? Don Allah duk abin da za ki yi ba zan hana ki ba tunda ɗanki ne. Kuma lafiyar shi ta fiye miki komai, amma ki bari idan jama'a suka ragu duk abin da za a yi sai a yi shi. Yanzun dai danne zuciyarki mu koma gun jama'a tukunna. Ba tare da ta saurari abin da Hajiya za ta ce ba ta ja ta zuwa falo. Bayan su Aisha sun shiga ɗaki, ƙannen Hajiya da na Alhaji suka kai musu abinci. Masu ci suka ci, bayan sun gama direban da ya ɗauko amarya ya maida su gida. Around 11:30 duk 'yan biki suka tafi. Masu kwana kuma suka yi bacci. Ya rage Hajiya da ƙannenta a ɗakinta suna ta hirarsu. Abokan Zahraddeen suka kawo shi. Aisha na zaune a bakin gado, jin sallamarsu ya sa ta rufe fuskarta. Duk suka shigo. Ruslaini ne ya fara buɗe tare da addu'a, sannan kowa ya faɗi abin da ba za a rasa ba. Zahraddeen baki har kunne yana godiya. Sannan suka yi sallama. Bayan ya raka su ya dawo ne ya matso kusa da Aisha, duk a lokacin kanta a rufe yake. Hannu ya sa ya yaye mata mayafin da ke kanta. Ganin ta ya yi face-face da hawaye ya sani cewa ya sa shi cewa, "Subhanallahi Aisha, me zan gani haka? Kuka kuma a rana irin ta yau wanda idan a faɗe ne ba ni da kalmomi ko lafazin da zan yi amfani da su wajen furta su. Don Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan, kin ji Aisha ta?" Jawo ta jikin shi ya rungume ta, ya sa hannu yana share mata hawaye, ita kuma manne kai ta yi a ƙirjin shi. Sai da ya ga ta daina kuka sannan ya ce, "To yanzu tashi mu je mu yi alwala. Mu zo mu yi sallah mu gode wa Ubangiji ko?" Miƙewa ya haɗi da kamo hannunta suka shiga toilet, sai da ta fara yi, bayan ta gama ne shi ma ya yi nasa suka fito. Zahraddeen ya ja su sallah raka'a biyu, suna idarwa Zahraddeen ya ɗora hannu a kanta. Ya yi addu'ar da Ubangiji ya umarci ango da ya yi shi. Yana idarwa, duk da dai ba wannan ne na farko a gunta ba, amma ko da Zahraddeen ya mata tambayoyi haka ta amsa masa tsaf. Sannan ya ce alhamdulillah. Miƙewa ya ɗauko ledar da ya shigo da shi ya dawo bayan yau. Bayan ya zauna ne ya buɗe ledar sannan ya ce bismillah. Murmushi kawai ta yi. Har Zahraddeen ya kai na biyu Aisha ba ta sa hannu ba. Ganin ta ƙi sa hannu ya sa Zahraddeen ɗibawa da kansa ya kai bakin Aisha. Ta so ta ƙi, amma ganin yadda ya nace mata ya sa ta amsa. Suna gamawa ya ce su je su yi brush. Bayan sun gama brush suka fito, saboda kunya Zahraddeen kasa cire riga ya yi. Sai da ya kashe light sannan ya tuɓe, sannan ya zo ya rungume ta ya sa ya ƙanƙame ta a jikinta, duk abin da yake mata kasa maida masa ta yi. Shi ko Zahraddeen bai dame shi ba, haka ya ci gaba da aiwatar da nufin shi. Da haka ya samu ya raba ta da kayan jikinta. Zahraddeen yana gab da zai aiwatar da nufinsa kenan ya ji knocking kamar ba zai tashi ba, amma jin knocking ɗin ya ƙi ƙarewa ya sa shi miƙewa, sai da ya maida dogon wandon shi. Sannan ya je ya buɗe ƙofar. Ganin Hajiya ne ya sa shi komawa ya ɗauko rigarsa ya sa sannan ya fito. Yana fitowa Hajiya ta ja masa hannu suka yi nisa da ɗakin sannan ta ce, "Ka je ɗakin su Shamsuddin ka kwanta." Cikin rawar murya ya ce, "Hajiya lafiya?" Ba na buƙatar tambayar ka dalilin hakan, ka wuce kawai. Jikin Zahraddeen ya yi sanyi, tsayawa ya yi ya zuba wa Hajiya ido. Ba za ka wuce ba? Wallahi Zahraddeen idan ka je ka kwana a ɗakin ban yafe maka ba. Kaɗa kai kawai ta yi ta bar shi tsaye a gun. Babu yanda zai yi, haka ya je ɗakin su Shamsuddin ya buga musu saboda su ma sun riga da sun yi bacci. Nuruddin ne ya ji knocking ɗin da ake yi, da sauri ya ce, "Waye?" "Ni ne." "Kai wa?" "Zahraddeen." Da sauri ya je ya buɗe ƙofar haɗi da tambayar lafiya. Ba tare da ya tanka mishi ba ya shige ɗakin. Da kai fa nake. Hajiya ce ta ce na zo nan na kwanta. Ka kwanta, me ya faru? Wallahi yaya ni ma ban sani ba. Kai Shamsuddin, tashi don Allah. Cikin magagi ya ce, "Lafiya, me ya faru? Don Allah ka tashi." Buɗe idon da zai ya ga Zahraddeen, da sauri ya ce, "Lafiya ka zo nan?" Shiru ya bai tanka ba. Shamsuddin ne ya ce, "Hajiya ce ta ce ya zo nan ya kwanta." Ya kwanta kuma? To Allah ya kyauta. Ko ma mene ne da safe ma ji. Matsa masa suka yi ya kwanta. Shiru-shiru Aisha ba ta ga Zahraddeen ya dawo ba. Miƙewa ta yi ta je ta leƙa ba ta ga kowa ba. Dawowa ta yi ta zauna a bakin gado, mamaki ya ishe ta. Can ta tuna da waya, da sauri ta ɗau wayarta ta yi dialing number, yana shiga ta ji ringing kusa da ita.
Dole ya sa ta haƙura da kiran. Miƙewa ta ta ɗauki kayanta ta mayar sannan ta kwanta. Da asuba lokacin Abba ya fito zuwa masallaci. Ya je tada su Shamsuddin su tafi, dama ɗabi'arsa ce. Duk asuba tare suke zuwa masallaci. Yana knocking duk suka fito saboda dama duk sun riga da sun tashi. Ganin sun fito har da Zahraddeen ya sa Abba cewa, "Son, me ya kawo ka nan kuma?" Murmushi ya haɗi da cewa, "Abba, mu je masallaci tukun, kada mu rasa sallah." To kawai ya ce, amma mamaki ya ishe shi. Bayan sun idar da sallah ne suka fito. Abba ya ja su gefe yake tambayar yadda aka yi. Shamsuddin ne ya faɗa wa Abba. Haɗi da cewa amma mu ma ba mu san dalili ba. To shi kenan, ku zo mu je. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa, yana shiga ya ɗauki wayarsa ya kira Hajiya. Da sauri Hajiya ta zo a ladabce gaida shi ta. Bayan sun gama gaisawa ne ya ce, "Hajiya, me yasa kika hana Son kwana a ɗakin matarsa?" "Saboda wasu dalilai ne da nake so na ji bincike a kai." "Bincike kuma?" "Eh, bincike. Ko zan iya sani?" "Eh, zan sanar da kai ko da ba yanzun ba. Amma don Allah ka yi haƙuri a matsayinka na maigidana. Ka ɗan ban lokaci har na kammala." "To shi kenan, babu damuwa. Amma duk abin da za ki yi ba na so ya ɗauki lokaci don gudun kada mu shiga haƙƙinsu." "Babu damuwa, ko yau ne na kammala bincike na zai iya shiga ɗakin matar." "Shi kenan, amma don Allah ba na son yawan bincike saboda ba na son abin da zai je ya dawo." "Za a kiyaye insha Allahu. Kuma don Allah ina neman izini." "Na me fa?" "Ina so zan je hospital ni da Aisha." "Asibiti kuma?" "Eh." "Hmm. Hajiya manyan gari kenan, Allah ya tsare." "Amin, na gode." Zahraddeen yana gama wanka ya shirya cikin kaftani orange colour, ya yi kyau matuƙa. Bayan ya gama shiryawa ne ya shiga cikin gida, kai tsaye ɗakin Abba ya shiga, da sallama cikin girmamawa ya gaida shi. "My son kenan, ango, ka ga yadda ka yi kyau kuwa?" "Hmm, Abba na kenan. Amma dai ka shiga ka gane min kwanan surukuwata ko?" "A'a, ban je ba Abba." "A'a, maza tashi ka je." To ya ce haɗi da miƙewa. Sai da ya biya ɗakin Hajiya suka gaisa. Bayan sun gaisa ne autar Hajiya wacce bata wuce 25 years ba ta ce, "Ango, ango, ina zuwa haka?" Karab ya ce, "Abba ne ya ce na je na ga ya Aisha ta kwana." Wani irin dariya ta masa haɗi da cewa, "Lallai Zahraddeen, har yanzu akwai ƙuruciya a tare da kai." Yayar Hajiya da ke gefe ta ce, "Ai ke kin fi shi ƙuruciya a matsayinki na uwa kika tsaya kina tsokanar ɗanki." Murmushi ya kawai ya fita, yana fita da sauri Hajiya ta bi shi haɗi da kiran sunan shi. Zahraddeen na tsayawa Hajiya ta ce, "Ban hana ka zuwa gun matarka ba, amma wallahi kada ka kuskura wani abu ya shiga tsakaninku." Shiru ya yi bai tanka ba. "Kana ji na ko ba ka ji na?" "Na ji Hajiya." "To kuma idan ka shiga ka ce ta shirya za mu fita." To kawai ya ce. Da sallama ya shiga, daidai lokacin tana fitowa daga wanka, daga ita sai towel ɗaure a ƙirjinta wanda bai wuce gwiwa ba. Tsayawa ya yi sakaka kamar dolo yana kallon ta. Da sauri ta ɗau wani zani ta ƙara a jikinta. Sannan ta ce, "Ƙaraso mana." Ɗan murmushi ya haɗi da shafa kansa alamar kunya, sannan ya zo ya zauna a bakin gadon. Aisha ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau. Dama na shigo na sanar da ke ne Hajiya ta ce ki shirya za ku fita." "Fita kuma?" "Eh." "To shi kenan." Miƙewa ya ɗauki wayarsa da sauri ya bar ɗakin. Aisha na son magana da shi, amma ganin yadda yake yi ne kamar yana tsoronta ya sa ta ƙyale shi kawai. Hajiya na gamawa ta aiki Amatul Rahman ta kira Aisha ta fito su tafi. To ta ce haɗi da miƙewa ta je, da sallama ta shiga. Bayan sun gaisa ta ce, "Hajiya ta ce ki fito ku tafi, tana jiran ki." Ba tare da ta tanka ba mayafi kawai ta ɗauka suka fita tare. Tana fita ta haɗu da Hajiya, dukawa ta yi har ƙasa ta gaida ta. Da fara'arta ta amsa. Bayan sun gama gaisawa ne Hajiya ta ce mu je. Suna shiga Shamsuddin da yake driving, suna cikin tafiya ya ce, "Hajiya, ina za mu?" "Hospital." "Hospital kuma?" "Eh." A take gaban Aisha ya yi mummunan faɗuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take faɗi a zuciyarta. Shi ma kansa Shamsuddin da ke driving ya shiga kokwanto a zuciyarsa. General Hospital suka fara zuwa, suna shiga doctor ya ce, "Hajiya, me ke tafe da ku?" "Doctor, yarinya ta ce na kawo, ina so ka gwada min ita kaf, idan da wani lalura da take ɗauke da ita ina so na sani." "Hajiya, zargin ta kike yi ne?" "A'a, ba zargin ta nake ba." "Idan ba zargi ba to mene ne? Budurwa ce ko tana da miji ne?" "Tana da miji amma sun rabu, kuma zarginsa ake yana ɗauke da cutar HIV. Shi ya sa na kawo ta a gwada ta saboda na san ta inda zan ɓullo wa lamarin." Aisha da ke zaune idanunta suka ciko da ƙwalla. A zuciyarta tana cewa dama ashe kallon da ake min kenan. Doctor ya ce, "Gaskiya kin yi dabara, bari a haɗa ta da masu gwajin." Tun da aka je da Aisha ɗakin gwajin haɓarta ke fa.
Gabanta ke faɗuwa, babu abin da take yi sai salati a zuciya. Duk gwaje-gwajen da za su yi sun yi amma ba su ga komai ba. Ɗaukar result ɗin suka yi suka kawo wa doctor. Yana buɗewa ya karanta sannan ya sanar wa Hajiya. Hajiya ba ta nuna damuwa ba, amsar result ɗin ta yaɗi da godiya. Ita ko Aisha alhamdulillah ta yi. A zuciyar Hajiya kuwa ba ta yarda ba, suna fita wani hospital suka tafi, nan ma dai duk result ɗin iri ɗaya ne. A hospital na uku da suka je ne garin bincike doctor ya gano Aisha na da matsala a mahaifa. Kuma sanadiyyar hakan ba za ta haihu ba. Kawai karɓar result ɗin suka yi suka koma gida. Suna isa ɗakin Aisha suka shiga, tsayawa Hajiya ta yi a kan Aisha, ita kuma Aisha ta duƙe gwiwa bibiyu a gaban Aisha. Miƙa mata result ɗin ta ce karanta da kanki. Jikin Aisha na rawa ta amsa ta buɗe tana karantawa tana kuka. Dama kin san da wani lalurar ko baki sani ba? Na sani. Har shi Zahraddeen ɗin? A'a. Me yasa kika ɓoye masa? Ki yi haƙuri Hajiya. Ki bani amsata don Allah ki yi haƙuri. A fusace ta fuske result ɗin haɗi da cewa munafuka, wallahi ni da ke ne a gidan nan. Hajiya na fita Aisha ta faɗi a ƙasa ta fashe da kuka. Da yamma bayan Alhaji ya dawo daga kasuwa Hajiya ta shiga suka gaisa. Bayan sun gaisa nan ta ɗauki wayarta ta kira Zahraddeen ya zo ɗakin Alhaji ya same ta. Tana kashe wayar ta miƙa wa Abba result ɗin. Abba ya ce menene wannan kuma? Kai dai karanta ka ga abin da yake ciki. Buɗewa ya karanta. Mamaki ya kama Alhaji sosai. Ke dama Hajiya ta ya aka yi kika san da wannan matsalar? Hajiya ta kwashe komai ta sanar masa, kan Alhaji ya ɗaure saboda bai taɓa zaton haka ba. Suna cikin magana sai ga Zahraddeen ya sallama ya shigo. Ganin sun da ya haka ya sa shi cewa lafiya Abba? Abba bai iya cewa komai ba, miƙa masa result ɗin ya yi. Wannan menene kuma Abba? Shiru Abba ya yi. Buɗewa ya fara karantawa ba tare da ya ƙare ba ya ce what? Aisha fa? Ƙwarai da gaske Zahraddeen. Zahraddeen, na'am Umma, ba zan ɓoye maka ba. Wallahi ban ji daɗin hakan ba amma yanzu ni ba zan ce komai ba. Sai abin da ka yanke. Kamar yaya Hajiya? Ina nufin har yanzu kana son ta? I, ina son ta. Kana son ta fa ka ce? I, ina so. To shi kenan amma da sharaɗi. Na me fa? Za ka ƙara aure. Aure kuma? I, aure. Abba, a'a son. Ni ba ni da ta cewa a maganarta. Gaskiya ne. Don ba zan ɓoye maka ba son, har ga Allah ina son ganin jikokina. Idan kuma ka ga shekarunka bai kai na ka ajiye mata biyu ba, to fa sai dai ka saki Aisha. Haba Abba, me ya kawo maganar saki? Zaɓi ya rage gare ka, don ni na gama shawara. To shi kenan Abba, na amince. Shi kenan son, Allah ya ba ku zaman lafiya. Amin Abba. Amma Abba, amma me? Ba na son jin komai, tashi ka je kawai. Miƙewa ya yi ba tare da ya sake cewa komai ba. Bayan fitarsa ne Abba ya ce amma wallahi Hajiya, Alhaji Muhammad ya ban mamaki. Na me fa Alhaji? Hajiya kenan. A iya sani na da Alhaji Muhammad ban taɓa zaton zai ɓoye min wani abu ba. Eh, abin da ya sa ba zai faɗi maka ba, kada ya sanar da kai ka zo ka hana Zahraddeen auren Aisha. Haba Hajiya, kamar ba musulmi ba. Haka ne mana, Allah ya kyauta. Amin. Ko ma menene ga shi mun sani ai. Da salama Zahraddeen ya shiga ɗakin Aisha, duk da salamar da ya bai sa ta amsa ba, saboda kukan da take yi. A sanyaye ya ƙarasa inda take zaune ya duka a gaban ta haɗi da cewa haba Aisha, kukan me kike yi haka kamar wadda aka yi wa mutuwa? Don Allah ki daina kukan nan haka. Tamkar ba da ita yake yi ba. Ganin hakan ya sa Zahraddeen miƙewa haɗi da sa hannu ya ɗago ta tsaye, da ƙyar ya samu ta miƙe sannan ya kamo ta zuwa bakin gado. Ta zauna, hannu ya sa yana goge mata ƙwallon da ke gangarowa a fuskarta. Da zarar ya goge sai wasu su sake gangarowa. Ganin ba ta da niyyar daina kukan ya sa shi jawo ta jikin shi ya rungume ta a kan ƙirjin shi. Aisha na jin haka kwanciya ta yi a ƙirjin Zahraddeen ko motsi ba ta yi. A take Zahraddeen ya ji yanayinsa ya canza saboda sabon yanayin da ya ji a jikin shi. Da sauri ya miƙe zuwa toilet ya wanka, a nan cikin toilet ɗin ya tsaya ya maida kayan jikinsa sannan ya fito ba tare da ya haɗa ido da Aisha ba. Wayarsa ya ɗauka da sauri ya bar ɗakin. Ita kuwa Aisha tana kwance kallonsa kawai take yi haɗi da mamakin Zahraddeen a zuciyarta. Tana cewa dama ashe haka ma'aurata suke ji? Ban sani ba sai yanzu, ko dai Zahraddeen ne kawai yake da irin wannan abun ban sani ba. Zahraddeen yana fita ɗakin su Shamsuddin ya nufa, yana shiga daidai lokacin Nuruddin zai fita kasuwa. Saboda yau bai fita da wuri ba. Ganin Zahraddeen a hanzarce ya ce lafiya kuwa Zahraddeen? Murmushi ya haɗi da cewa ƙalau.
Kai kawai ya sa ya shige cikin ɗakin ya kwanta. Juyi yake yi kawai akan katifa, a zuciyar shi kuma ya rasa yadda zai kwatanta irin daɗin da yake ji a zuciyar shi. Wani ɓangare kuma yana cewa ashe dama haka aure yake da daɗi ban sani ba. Ko dai Aisha ce kawai take da wannan haka. Kai idan ko Aisha ce gaskiya na yi dace. Miƙewa Aisha ta je toilet ta tsaftace jikinta haɗi da alwala sakamakon kiraye-kirayen sallar da ake yi. Tana fitowa daga toilet Amatullah ta shigo da abinci ta ce in ji Hajiya. To na gode. Bayan ta idar da sallah zama ta yi ta ɗiba abincin iya wanda zai ishe ta. Ta bar wa Zahraddeen nasa. Shiru-shiru Aisha bata ga Zahraddeen ya dawo ba har aka yi la'asar. Ganin haka ne ya sa ta ɗauka waya ta kira lambar shi. Duk kiran da Aisha take yi Zahraddeen na kallo amma bai ɗaga ba. Wani irin daɗi kawai yake ji. Ganin bai ɗaga ba ya sa ta yi masa text da ka zo ka ci abinci. Yana gani da sauri ya buɗe text ɗin yana gama karantawa ya yi mata reply da gani nan zuwa. Dama yana cikin gida miƙewa ya yi kawai ya kama hanya cikin gidan har Zahraddeen ya kai ƙofar ɗakin Aisha ko me ya tuna kuma oho. Komawa ya yi da baya yana fita ya kira Amatullah ya ce ta je ɗakin Aisha ta amso masa abinci. To kawai ta ce. Tun daga lokacin Zahraddeen bai sake shiga cikin gida ba saboda yana jin kunyar yadda zai haɗa ido da Aisha. Da yamma ko da Hajiya ta aika musu da abinci haka Aisha ta sake ijiye masa tana idar da sallar isha'i. Ta sake wani wankan ta zauna zaman jiran Zahraddeen nan ma bai dawo ba. Aisha ta zauna har ta gaji da zama. 10 ya yi gashi bacci take ji cire kayan ta yi ta sanya na bacci sannan ta kwanta. Shi kuwa Zahraddeen yana can da yayyinsa tare suka ci abincin saboda duk a tunaninsa har yanzu Hajiya bata ba shi izinin shiga ɗakin matarsa ba ne. Bayan sun gama ci zama suka suna ta hira har 11 p.m. Ganin hakan gashi dama su Shamsuddin sun fara bacci miƙewa ya fita zuwa ɓangaren shi. Lokacin Aisha na zaune tana tunanin abin da ya hana Zahraddeen shigowa. Tana cikin hakan sai gashi ya sallama ya shigo. Aisha da ke zaune bakin gado ta amsa sannan ta ƙaraso. Sannan ya ƙaraso ciki sannu da zuwa ta ce masa haɗi da miƙewa. Abinci ta ɗauko masa Zahraddeen da ke zaune a kan cushion one seater. A gabansa ta ajiye masa abincin haɗi da ruwa. Murmushi kawai ya cikin jin kunya ya ce na ƙoshi saboda na riga na ci da su yaya. To shi kenan. Kwashewa ta ta ajiye a gefe sannan ta shige toilet. Ta haɗa masa ruwan wanka tana fitowa ta sanar da shi. Na gode kawai ya ambata sannan ya shige. Shiru-shiru Zahraddeen bai fito ba ya sa Aisha kwanciya tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Shi ma Zahraddeen ɗin leƙawa yana ganin ta yi bacci shi ne ya fito ya zo suka kwanta. Sannu Baba. Yauwa sannu Khadija. Fatima, na'am Nasir. Wallahi Fatima ina jin jiki. Haba Nasir don Allah ka daina faɗin haka. Kan Fatima kenan ji nake a jikina kamar ba zan tashi ba. Fatima na jin haka fashewa da kuka ta yaɗi da rungume Nasir da ke kwance a kan gadon asibiti. Sannan ta ci gaba da cewa don Allah Nasir ka daina faɗin hakan. Ita cuta ba mutuwa ba ce insha Allahu za ka tashi Nasir. Hannu Nasir ya sa yana lallashinta. Haba Fatima ki daina kuka duk wanda kika ga ya mutu to fa ki tabbata lokacinsa ne yayi. Haka kuma wani baya rayuwa da rayuwar wani. Amma Fatima a yadda nake jin jikina, Kai Nasir insha Allahu babu inda za ka muna nan tare. Nasir idan ka mutu ka bar ni yaya kake so na yi Nasir? Nasir tunda nake a duniya ban taɓa son wani ɗa namiji ba sai kai. Nasir, kasancewarka gare ni tamkar wata tsoka ce a cikin jikina wanda idan babu ba lallai ba ne na rayu. Don Allah Nasir kada ka mutu ka tsaya mu zauna tare har tsawon rayuwarmu. Fatima kenan. Wani abu da ban taɓa sanar da ke ba shine tunda nake a rayuwata a lokacin ban fi 20 years old ba nakan tashi cikin dare na roƙi Ubangiji abubuwa da yawa amma duk cikin roƙon da nake masa ban taɓa roƙonsa da ya sa na yi tsawon rai ba. Sai bayan haɗuwata da ke ne na karkata akalar roƙona da Ubangiji ya ban tarin dukiya mai yawa da kuma ya mallaka min ke saboda na baki kyakkyawar kulawa ko da ba mu yi tsawon zama tare ba. Na sha faɗi idan Ubangiji ya cika min burina duk wata hanya ta saɓon Ubangiji zan kiyaye sai dai kin san ɗan adam tara yake bai cika goma ba Fatima. Ba mamaki aure-auren da nake yi shine kalar tawa jarabtar da Allah ya min. Fatima, na gode da Allah ya haɗa ni da ke mai sona. Inda wata ce da yanzu ta tafi ta bar ni. Don Allah Fatima, ko da bayan raina ne ki riƙe min Khadija da Jabir tamkar ina raye. Zan yi alfahari da ke a duk inda nake saboda na san ƙasa zai rinƙa kai min labarin kabarina Fatima. Fatima. Fatima na jin haka ta sake ƙanƙame Nasir tana kuka.
Ganin hakan ya sa su Khadija da Jabir zuwa suka riƙe mamansu suna kuka. Nasir da ke kwance shi ma hawaye ne kawai yake gangara masa. Bayan kwana 2 jikin Nasir ya tsananta, duk binciken da Dr. Kamal zai yi ya yi, amma a cewarsa bai ga komai ba. Kuma ga shi jikin babu sauƙi. Hakan ya sa Fatima yanke shawarar sanarwa Alhaji Rabi'u Guduma, wato mahaifin Nasir, halin da suke ciki. Washe gari kafin azahar sai ga Alhaji Rabi'u a birnin Kebbi. Ganin halin da Nasir ke ciki ya sa Alhaji ɗaukar Nasir zuwa gida Kano. Nasir na motar babansa da yayyensa ke tuƙi. Fatima kuma da su Khadija suna motar Nasir ɗin wanda Bilyaminu ke tuƙa su. Kai tsaye gidan su Nasir suka nufa. Duk 'yan uwa suka haɗu, ƙanne da yayye, kowa yana kawo kalar nasa shawarar. Babban yayansa Alhaji Tasi'u da ke zaune a Abuja shi da matarsa, Allah ya sa lokacin su ma sun je ganin gida, ya ce wa abbansu Alhaji Rabi'u idan har ya amince, me zai hana ba za a fita da shi ƙasar waje ba kawai. Alhaji Rabi'u ya ce i kam hakan zai fi, amma wani hanzari ba gudu ba, ni dai yanzu kun fi kowa sanin ba zan iya doguwar zama ba, sai dai a ce wasu daga cikin ku haɗi da matarsa ku tafi tare. Alhaji Tasi'u da ke zaune ya ce Abba, kada ka damu, za mu san yadda za a yi. Kwana 2 da maganar aka fita da shi ƙasar Cairo, wato Egypt. Fatima ce da yayyensa biyu suka tafi. Alhamdulillah, yanzu kam an fara samun canji a kan da, idan shi ma kansa ya fara jin canji a jikinsa. Watan su Fatima ɗaya babanta Alhaji Sunusi ya je duba su. Fatima ta ji daɗi sosai ganin abbanta ya zo ganin su. Kwanan su 3 da tafiya ya dawo gida Najeriya. Bayan kwana 7 da bikin Zahraddeen, Hajiya ta daina sa masa abin da suka fara yin nan. Bayan kwana 7 da bikin Zahraddeen, Hajiya ta daina sa musu abin da suka ta daina kai musu girki suka fara yin nasu, sai dai idan sun yi Zahraddeen ya ce wa Aisha ta ringa sa wa Hajiya. Aisha ta ce to. Tun daga lokacin idan har Aisha ta yi girki take sa wa Hajiya, haka ma yau tuwon shinkafa da miyar vegetable, duk da ba mai yawa ba ne amma haka ta sa wa Hajiya, da kanta ta ɗauka da sallama ta shiga ɗakin Hajiya. Ganin babu kowa a ɗakin ya sa ta ajiye kular ta fita. Lokacin Hajiya na kicin tana abincin yamma. Aisha na ijiyewa ta koma ɓangarenta. Hajiya bata shigo ɗakin ba sai da ta gama abinci tsaf sannan ta shigo don yin wanka haɗi da sallah. Can gefe ta hango kular Aisha. Ba ta wani damu ba saboda dama ba cin abinci ne take yi ba, su Amatullah ne da Amatul Rahman suke ci. Su ma ɗin ba kullum ba saboda gabaki ɗayansu ba yara ba ne. Don a yanzun da haka Amatullah tana 300 ne, ita kuma Amatul Rahman tana 200 ne a Tafawa Ɓalewa University da ke Bauchi. Toilet Hajiya ta shiga ta yi wanka haɗi da alwala, bayan ta idar da sallah ne ta buɗe abincin da Aisha ta kawo mata. Ganin leda ɗaya ne ya sa ta maida murfin ta rufe, bata sake bi ta kanshi ba kuma. Zahraddeen yana dawowa daga kasuwa kai tsaye ɓangaren su Hajiya ya nufa shi da Abba. Dama ɗabi'ar Zahraddeen ne duk lokacin da ya dawo kasuwa sai ya fara zuwa gun Hajiya sun gaisa sannan zai je ɓangaren shi. Da sallama ya shiga, Hajiya na zaune kan sallaya tana lazumi. A ladabce Zahraddeen ya gaida ta. Da fara'arta ta amsa haɗi da tambayar kasuwa, alhamdulillah. Hannu ya sa ya ciro bandir ɗin 200 naira note ya bata haɗi da cewa Hajiya, ga wannan kya siyi goro. Hajiya ta yi murna haɗi da sa masa albarka. Zahraddeen na duƙe sai faman cewa amin yake yi. Miƙewar da zai yi ta sa hannu ta jawo kular Aisha ta ce ga shi ka kai wa matarka. To kawai ya ce sannan ya amsa. Yana amsa ya fita ɓangaren sa ya nufa, yana shiga Aisha ta tare shi da murna tana faɗin sannu da dawowa. Yauwa sannu. Miƙa mata kular ya ce Hajiya ta ce na kawo miki. Ka kawo kuma? Ɗazu fa na kai mata abincin a ciki, ko dai sun gama da shi ne. Ki buɗe ki gani mana to. Ko da Aisha ta buɗe yadda ta kai ko taɓawa ba a yi ba aka dawo da shi. Shiru ta ta zuba wa kular ido, ya dai Aisha? Ka ga fa yadda na kai abincin haka aka dawo da shi, kamar yaya? Ga shi ka gani. Dama iyakacin abin da kike zubawa kenan ko ya fi haka? A'a, iyakacinsa kenan. Saboda Allah Aisha, wani irin abinci kenan? Kamar za a ba wa mage, duba fa ki gani. Fushi kenan tai kuma ko ni ne hakan zan yi. Idan ban da rainin wayo wani irin abinci ne wannan saboda Allah? Yau ko da baki san ta ba, ai ba kya ɗauki wannan figigin abincin ki bata ba. Amma, amma me? Gani ne ranar da na da yawa faɗa ta yi sosai, wai almubazzaranci ne. Eh, ke ma kanki ranar kin san baki kyauta ba. Saboda haka idan har kina so mu shirya ki je ki bata haƙuri kawai. Haƙuri kuma? Eh, ki fita kawai ki je tun kafin ta biyo mu nan ta haɗa mu gabaki ɗaya.
To kawai Aisha ta ce duk idanunta sun cika da ƙwalla. Hijabi ta sa sannan ta fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.